Gini a gina shi da kyau. Akwai kuma ɗagawa ta fuskar raya shi da karatu. Akwai kuma ɗagawa ta fuskar tsaftace shi, kaga guda uku kenan. Masallaci idan misali babu karantarwa ya zama kamar kawai kamar rumfa kenan kawai. To don haka in aka ce ga masallaci ɗakin Allah, mafi girman wuri a ban ƙasa kenan inda ake haɗu abota ma Ubangiji. Sannan a ce ana wasa, a shigo da ainihin dauɗa, ko a saki yara suna ta wasa suna ɗauke hankalin mutane, ko ka shigo da dauɗa ko halawa ka sha, laifi ne wannan ɓawon halawa, wannan ledar, ka yi jifa da ledar a cikin masallaci. Amma hana ka idan ka ci tafarnuwa tare da warinta ka shigo masallaci, sai ka tabbatar warin tafarnuwar ta gushe. Fi buyutin azina Allah. An hana ka zo kana iyo a masallaci. Kai hatta zama na al-ihtiba annabi ya hana a masallaci. Menene ihtiba? Ka tara kafa da gwiwa, ka tara su haka. Wa zai kwatanta mana? Madalla. An hana wannan a masallaci. Domin akwai yiwuwar bacci ya kai maka farmaki. Ka zo ɗakin Allah ne. To da haka haƙƙin masallaci ne a tsaftace shi, a kula da shi. Da haka kar a shigo da takalmi wanda kila yake ɗauke da dauɗa. Musamman bayan Allah sun ba da kuɗinsu sun ce ɗakin Allah ne, malam za mu sa kafet kamar da kuka gani sun sa. Kuka san nawa suka kashe? Suna neman lahirarsu ne. Mu Allah ya ba mu iko mu yi. To ba daidai ba ne kuma ka zo da dauɗa cikin masallaci. Shi yasa abu ne muhimmi a yi wurin aje wato takalma ɗin a wuraren su. Abu ne muhimmi gaske. Sannan daga cikin mummunan abu na cin zarafin masallaci, wani ya zo masallaci da zimmar sata. Wallahi malam suna nan. Bayan Allah sun zo ibada ne, shi kuma sata ta kawo shi. Ba mu san ka ba, Allah ya san ka. Ko mala'iku na rubutawa. Har muna da labari sukan sa kunne a gidajen rediyo, a ina za a ɗaura aure, wani wani zai sai su kai hari masallacin. Allah ya gyara ku, duk ku ƙare Allah ya san ku. Aina. To wannan shine kula da haƙƙin masallaci. An gane ko? A zo masallaci da wuri, har ma a zauna a yi ta ibada kafin liman ya zo. Daga cikin haƙƙin masallaci, kar ka taɓa dukiya ta masallaci ba taka ba. A ce mutum ya ɗauki ƙur'ani na masallaci ya ce ta ai ƙur'ani zan karanta. Baya akwai shugabanci, ai akwai jagoranci, ka nemi izini mana. Ko da ƙur'ani ne kake gani kana karanta kuma sai la'ance. Gashi ƙur'ani kana karantawa sai tsine maka. Domin ga baka ɗauke shi ta hanyar da ta kama dan ba naka ba ne. Kuɗi aka zuba aka saya. In ma taimako aka bayar, to kai abin da za ka yi kenan. Saboda haka na daga cikin haƙƙin masallaci mu kiyaye masu zuwa da yara, na'am mu zo da 'ya'yanmu masallaci mu kula da su, amma ku ce to wuri kaza ba a wasa, kunji kunji, saboda su taso. Idan yara suka yi ba daidai ba aka yi faɗa, kar ka ce dan me aka yi, a to dan me ba za a yi ba inda yara yana wasa. Ka koya mai tsarin masallaci ba, ka koya mai adab na masallaci ba, kar ka zo ka saki yaro shi ba ruwan shi, laifin naka ne idan baka ɗau mataki a kan shi ba. An fahimta ko? Ba kuma gata ba ne ka ce za a yi haka, kai me yasa ka kai haka baka kula ba? Baka kula ba sai ka sa ɗaukar mataki? Dole ɗau mataki, don wuri ne wanda institution mai zaman kanshi da jagoranci da abu. Kuma bai kamata ka keta alfarma wannan jagorancin ba, sai a ɗau mataki a kanka. Kuma baka da ikon kai magana a kai. In kana so ka kula ka ce to ga yadda ake. ‘Ya'yanmu a kawo su a nuna musu ga ibada, ku zauna ku nutsu, in za su yi wasu a hana su. Allah ka ba mu ikon jin daidai da aikata daidai da kuma guje mu son zuciya. Na'am.
Allah ya biya buƙata.
Wa iyyakum.
Yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yar uwa ta ce malam ka bani fatawa idan ba zan iya shayarwa tare da azumi ba na ciyar. To malam, kwanakin al'ada ta da ta keto cikin watan Ramadan fa ya zan yi da su?
To, fatawa ba abin da ya zo cikin bayani na ilimi ne. Duk mace wadda take mai ciki ce ko mai shayarwa ce, kuma cikin nan tabbas zai hana ta yin azumi, za ta yi a jigace a wahalce, to shi kenan ta sha azumi. Fatawa guda huɗu ce. Ko dai in ta sha azumi a dalilin ciki, to ta ciyar kuma ta rama. Fatawa ta farko kenan. Ta biyu, ba rama ba ciyarwa.
Da kaga da gani ka sanin kuskure a fili office. Na uku, fitamu miskin, wanda za ta iya da wahala ta ba da abinci ga miskini. To amma sai aka wayi gari lokacin da za
Shayar da ta ciyar kawai, shayarwa ta ciyar har da kwanakin al'adar.
Ban gane ba.
Shi ne dai abin da Ta ciyar har da kwanakin al'adar.
Me na ce mata? Shi ne ai, saboda ai wannan shayar da nono shi ya fara zuwa. Inda ma za ka buɗa mata ainihin wata ‘yar dama ka ce idan al'ada ce ta fara zuwa kafin shayarwa. Wanda ba za mu hararo wannan kuma ba ai. Domin abin da za ka mata ka hararo ai tana shayar da nono ne. Sannan jinin al'ada ya zo. To kuma har ta fara tafiya akan za ta ciyar ne. Jini ya zo, dama dai ba za ta yi azumin ba ai. Saboda kawai sai ta ciyar, magana ta ƙare. In kuma ka tafi akan fatawar ta ciyar ta rama, to ka tara mata biyu kenan. Kuma ka san kowa sauƙi yake ne. Allah ya sa mu dace. To, akwai tambayar kuma? To, cikin tambayoyi akwai wata wadda muta yi ba. Shine misali abin da ake kira eye drop, shine qatratul ayn. Menene eye drop? Digon magani na ruwa da ake ɗigawa a ido ko saboda matsalar ciwo. An tambayi babban malami a Sheikh bin Baz, Allah ji kamalan, a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, wato gangamin fatoyi masu yawa ne, mujalladi kusan nawa suna da yawa. Aka ci gaba ta malam, menene hukuncin isti'malu qatratil ayn? Ina karanta muku nassin tambayar ne. Menene hukuncin amfani da qatratul ayn? Qatra shine drop, ayn ido. Menene hukuncin sa digon magani na ido fi nahari Ramadan, a ranar Ramadan? Hal tuftir am la? Haka din na bata azumi ko a'a? Sai malam sai ce aljawab as-sahih, ku ji maganar malam, Allah ya rahamshe shi, anna al-qatrata la tuftir. Eh, digon magani a ido na ruwa baya bata azumi. Wa in kana fi khilafin bayna ahli, ya ce ko da yake ne tsakanin malamai an yi sukuwa a fagen karatu, kai wannan bai bata azumi ba. Ya dai gaya maka ra'ayin wasu malaman ne kuma kan wannan muke, tunda ai shi ba abinci ba. An fahimta ko? Allah wa iyyakum. Saboda haka za mu tashi a aya ta 180 daidai. Walillahi al-asma'ul husna wa billahi tawfiq.
Amin.
اقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
قال الله تبارك وتعالى, Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai jalla jalaluhu azza min ƙa'ilin alimin, ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Lillahi wannan ana kiransa aljar wal majrur, kuma yana fa'idantar da al-ikhtisas, wato ya tabbata ga Allah sunaye kyawawa, sunaye kyawawa na Allah ne. To fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Ku duba, ku roƙe shi shiwa da su, su mai sunaye madalla, ku roƙe su da su. Wa dharul ladina yulhidu fi asma'i, Ku ƙyale waɗanda suke bauɗewa ke musu game da sunayen Ubangiji, sai ji zauna ma kanu ya amalu, za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ce, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, Allah yana da sunaye guda 99, kuma man ahsaha dakhala aljanna. Sunayen nan guda 99 na Allah, annabi ya ce duk wanda ahsaha ya kiyaye su, ya haddace su, to dan aljanna ne. To menene abin fahimta game da wannan? Wannan hadisi hadisin Abu Hurairah ne da Umar Ibn al-Khattab, kuma hadisi ne wanda yake tabbatacce, yana cikin Sahihul Jami', hadisi mai lamba 2166, wanda ke cewa Allah na da sunaye tis'atan wa tis'in, sai ce mi'atan illa wahida, cikin ɗari babu ɗaya kenan, wanda ya haddace dakhala aljanna. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, haka Muslim kenan, muttafaqun ne alaihi. To shine ma'abota ilimi ke cewa waɗannan sunaye ba wai iya sunayen Allah kenan ba 99. Ma'ana dai kamar ka ce aiwa ne yana da gida 10 a Kano, ta bai ce da ke yana da gida 10 kaɗai a Kano. Da ya ce kaɗai, to sai ka taƙaita 10 nan ka ce iya abin da yake da su kenan. To nan da Allah ya ce yana da sunaye 99, bai ce fakat ba. Duk suna mai kyau na Allah ne, amma ya zamanto Allah ne kira kanshi. Shi yasa ainihin a wisman sammaita bihi nafsaka, ina roƙonka da wani suna ban san shi ba da ka kira sunan ka kira kanka da shi. Kenan ko wani sunan da baka sani. Arabtum? Amma dai waɗanda aka sani ake ta karantarwa muke ji tun muna yara shine Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus, hadda ma wanda babu dalili a kan shi. Misali kamar me? Misali kamar ka ce Ar-Rashid. Ar-Rashid ba sunan Allah ba. Kuma yana cikin wannan ɗarin da aka haddace, Ar-Rashid As-Sabur. Saboda kalmar Ar-Rashid shiryayye. Okay, wa shirye da Allah ne? Wa shirye da shi ne wannan Ar-Rashid. An gane ko? To Allah shi ke da sunaye kyawawa. Allahu, hal ta'lamu lahu samiyya? Akwai mai suna irin na Allah? Babu shi. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar. Yani asma'ul husna. Babu wani suna da yake na Allah kyau. To in kuka tashi roƙon Allah, fadu'uhu biha. Ku dinga roƙon Allah da su. Sheikh Ibn Uthaymin da littafi mai suna a tuna min littafin Al-Qawaidul Muthla fi Asma'il wa Sifatil Ula, ƙa'idodi masu kyau wajen sunayen Allah. Cewa duk wani abin da kake so na biyan buƙata, to ka roƙi Allah da wannan sunan dan ya dace da buƙata. Misali, kana neman baiwa, sai ka ce me? Ya Wahab. Wahab ya mai yawan baiwa. To kaga Wahab ta fassara buƙatar ka, baiwa kake buƙata. Kana neman rahama, sai ka ce me? Ya Rahman irhamni. Kana neman arrizq, sai ka ce me? Ya Razzaq. Shine fad'uhu. Shine malamai suka li kulli du'ain ma yunasibuhu min al-asma'i. Kowane suna akwai abin da ya dace da shi na addu'a. Kana neman Allah tsare ka daga azaba, kuma sai ka ce ya shadidal azab irhamni. Akwai hankali kuwa? Kuma to Allah ba shine shadidal azab ba, amma ya dace da buƙatar ka. To shine maganar. Kana neman Allah ya buɗa maka arziki, ya basitu. Allah shine albasitu mai shine kuma ya qabidu da sai ka ce ya qabidu, ya mai damkewa, so kake damke maka arzikin. Shine likulli du'a ma yunasibuhu min al-asma. Kuke wannan ka'ida. To every name akwai addu'a da ta dace da shi. Araftum? Saboda haka Allah shi ke da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da shi da su. Ku bar waɗanda suke ilhadi Kaucewa daga haƙiƙanin sunan Ubangiji a cikin sunayen, za a saka musu da abin da suke aikatawa. Tunan za ka iske Allah suna Allah ne, sai ka sama ɗa suna mai Abdullah, mace fa Amatullah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Abdul Karim, wa haka wa haka. To amma me yasa sai ka ga wani lokaci sai a katse, sai ka ce Abdul, Abdullah, Abdul, ko ba sa faɗa ne? Kuma ma wani lokaci sunan shi Abdulrahman, Abdulkarim, Abdulmannan, wa haka. Amma da an ce Abdul sai ka rasa wanne ne, Abdullahi ne ko Abdulrahman ne? To muna gani wannan ba daidai ba ne. Wataƙila kamar wani abu ne na salo ko na yayi na zamani, misali a ce Abdul. Nisa ba za ka ce Abdullah, saboda Abdul bawa bawa, ka danganta shi zuwa ga Allah mana. Abdullah, ah, masha Allah, Abdul Karim, Abdul Razzaq, Abdul Muhaimin, Abdul Mu'ti, Abdul wa hakaza wa hakaza wa hakaza. An gane ko? Amma ka ce Abdul ko Amatullah, ka ringa ce ama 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 ama. Wasu kuma sun ringa ce Amatu, ba a ba ne, ba amadda, Amatu ake ce. An gane ko?
Na'am.
Allah shi ke da sunaye kyawawa, to ku roƙe shi da su. Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke taurin kai game da sunayen shi, za a saka musu abin da suke aikatawa. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun. Cikin waɗanda muka halitta, in ji Allah, akwai wata al'umma. Kalmar al'umma takan zo a Ƙur'ani tana nufin mutum ɗaya. Misali, inna Ibrahim kana umma. Kaga umma ya ce, amma ana nufin mutum ne a matsayin shi kaɗai, kai kaɗai gayya ne, jagora ne, ainihin guide ne. Umma kan zo a Ƙur'ani amma ana nufin wani yanki na zamani. Dan ya ce wadda karɓa da ummati, sai ya tuna, ah, na tuna akwai su a gidan, kaga ummatin Allah ta'ala ce. An gane ko?
Na'am.
Umma takan zo ana nufin jama'a da ke kan addini guda. Misali, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, al-anbiya aya 92. A cikin al-mu'minun sai ce wa inna hadhihi ummatukum wahida wa ana rabbukum fattaqun. Wannan shine. Kuma umma ma takan zo a matsayin hanya da sauransu misali. Wannan muhimmi ne ƙwarai a cikin ilimin alwujuhu wan nadha'ir, saboda kowace kalma ka kai ta unguwar da ta dace a cikin ilmin tafsir. Tayyib. Allah ya ce cikin wato wanda muka halitta akwai al'umma waɗanda aikinsu yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, suna jagorantar mutane akan hanyar gaskiya da kuma gaskiyar ne suke kafewa akan adalci. Allahumma ij'alna minhum.
Amin.
Walladhina kazzabu ko?
Na'am.
Ka karanta?
Na'am.
Waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, sanastarjuhum, za mu yi musu talala mai kamar sake, istidraji. Istidraji shine mutum yana aiki na banza, yana fantama a sabo, Allah ya ci gaba da buɗa mai. To sai ana ba ku misali, kamar mutum ne ya ce daga nan Kundila yana da, na ba da misalin jaki ko jaka, kana da igiya mai tsawon kilomita 10, kamar daga nan zuwa ina ke, ba ta kai dai Kora ba, zuwa Ƙofar Waika ta kai kilo 10 ko za ta yi. To shi kenan, sai ka ɗaura nan jakar, sai ka sake ta, kai dai ka riƙe igiyar kana, jaka na ci gaba da tafiya tana harkarta. Ran da jakan nan ta ƙure malejin igiya fa, kaga za ka jawo ta. To shine talala mai kamar saki. To Allah na makafarai talala ne, su yi ta tsiyarsu, su yi inkari da ayyukan saƙo, suna ganin to mene, man ashaddu minna quwwa. Talala ne ai. To mumini, karka da Allah ya maka talala. Duk lokacin da kaga duniya Allah ya buɗa maka, akwai magabata su kan ce, kai, wai ni ne komai na taɓa sai riba ci kuskus, anya ba rabona ba ne na aljanna Allah ke gaggauta min? Allah sai fashe da kuka. To irin wannan rayuwar Ta yi ƙaranci yau. Wannan ganin ma ai ya ƙware ne, ya iya. Su ga yanda suke kuwa. Ka gani? Ba abin da Allah mishi ba kenan, amma yana jin tsoro ne. To dan haka waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, sanastadrijuhum, za mu musu kamunga, wata Hausar ko talala mai kamar sake, min haythu, ta inda la sani. Wani za ga an masa kamunga lafiya sai kusan shekara 5 ko ciwon kai bai taɓa yi, ko mura. Ai ba laifi ba ne, Allah ne baka ita, amma sai dinga amfani da lafiyar fanta masa. Ina ya ne ba na ciwo, guri kaza mun je mun yi wasanni kaza. Okay, istidraji. Allah. Wanda ya yi rashin lafiya ya haƙura da yin Allah, ana kankare mai. Allah ya baka lafiya ta kowace fuska, ai abin nema ne ai. Ito amma lafiyar kar ka sarrafa ta cikin abin da Allah baya so. Zama na sarrafa lafiyarmu cikin azumi. Wani so damuwa. A lokacin da wani a yanzu yana sarrafa ta wajen ayyukan da ba su kamata ba. Kuma gashi musulmi ne. Wani yana nan yanzu yana haddace ƙwallon da za a ci, har da Bet Niger a yi caca. Kulob kaza za ta ci, in ba ta ci ba to ka zan biya. Shagalalle ya wahalar da kanshi. To istidraji. To a kiyaye, Allah ka tsare mu. Aya ta gaba.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum, Allah ya ce ina daga musu kafa ne kawai. La ilaha illallah. Wa umli, ina jinkirta musu su kafiran masu ƙaryata Allah. Shi yasa ya ce la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalim innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhas fihi al-absar mawdi'in waqt al-atin tarfahum wa afidatuhum hawa. Allah ce kar ka ɗauka Allah a rafkane yake daga laifuffukan masu laifi. Dan kaji kafirai sun yi kaza, sun karyata Allah, kana ganin babin da ya faru. A jinkiri Allah ke ba su, kuma suna cin albarkar aiko Annabi Muhammad. Domin Allah ya faɗa Suratul Anbiya aya 107, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka wasu ka zamanto dalilin rahama ga halitta. Amma ka bada abinda ake a yau ya kai a kifar da mutane a yau, astaghfirullah. Kalli Adawa, kalli Samudawa, amma me ba a yi a yau? Menene ba a yi a yau? Allah ka tsare mana imani. Wa umli lahum, na jinkirta musu ne, inna kaidi matinun, lallai kaidina, inji Allah. Kamuna, an gane ko? Wato abinda nake musu na talala mai kamar sake shine kaidi matin, wallahi mai ƙarfi. To in aka ce ana mutum talala an ƙyale shi, za a da shi yaya mutum dan uwanka, ballantana Allah tabaraka wa ta'ala. Aya ta gaba.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Awalam yatafakkaru, shin ba sa tunani? Tafakkuri muhimmin lamari ne ga rayuwa. Dubawa da ba shi da tafakkuri ai kusan dabba ne. Ai ƙwarai da gaske. Tunani da kake ganin shi, faculty of memory, muhimmin abu ne ga dukkanin ɗan adam. Ka amma kaza ko bai dace. Eh, da na yi ne zan yi kaza, amma na canza tunani. To ya yana kana da hankali. Ai ƙwarai ko. Amma ka ce na yanke a tafi kawai, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, ba ka da. Mutane ba sa tafakkuri ne. Yanzu kaddara ko da budurwa ce an zo neman ta da aure. Zuwan farko aka ba ta kyautar 100,000 a matsayin toshi. Zuwa na biyu 200,000. Anya kuwa? Anya! Banza na kai zo mu kasuwa? Wallahi ba zai yiwu ba. Yi kafa kafa. Ko ne ka ji ana cewa ga wani business, kawai ka kawo naira miliyan 2. Ba asara. Za ka ɗibi riba, ƙarya ne, cuwa-cuwa ne. A ƙa'idar ciniki a musulunci, hannun da ke ƙirga riba dole ya ƙirga.
Na fata an gane ko? Tafakkar, kai tunani. Liqaumin yatafakkaru. Sai Allah ce awalam yatafakkaru wa mutane ko mutanen Makka, tunda a kansu ake magana. Wai ba su tunani ne mutanen Makka? Awalam yatafakkaru, su lura ma bi sahibihim min jinna, sahibin nan nasu Annabi Muhammad. Ba shi da shafar aljannu fa. Bai kawo muku manzanci ku ce aljani ba ne, la la la. Wa ma huwa bi qawli sha'ir. Laysa bi majnun. Sai Allah ce shin ba ku tunani? Ya zauna cikin ku shekaru aro aro bai kawo wannan magana ba sai awalam yatafakkaru. Ku kanku mutanen Makka in kuka tashi kayan ku ba kwa ba junan ku ajiya, Muhammad kuke kaiwa. Abu Jahl ya ce ba zan baka ba Abu Lahab, kai mugu ne, zan kaiwa Muhammadu. Ko ba ku imani ba? Awalam yatafakkaru, ba sa tunani ne ma bi sahibihim min jinna, mutumin nasu, sahibin nasu ba shi da. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa da'u, ya ce fada qawla kuffarin asabatuhu jinnatu fama huwa illa min jahannama junnatu jaza'u muti'i harirun wa jannatu jinnatu junnatu jannatu. Kaga shine musallaf na al-Qurtubi kenan. Ma'ana ya ce ka bar magana kafirwai annabi aljanu suka taba shi. A'a, ƙarya suke. Wato bin shi junna ne. Ka duba junna farko, junna aljanna, junna kuma garkuwa, garkuwa ga barin shiga wuta. Sakamakon mai bin shi harirun, tufafi na alhariri ɓarage, wa jannatun, jannatun aljanna, jannatun mai garkuwa shir, jannatun kuma aljanna. Ya daga cikin beauty na harshen Larabci. Saraka Allah ce ba sa tunani ne ma bi sahibihim min jinna, ai sahibin nasu ba shi da shafar aljannu, in huwa illa nadhirun, shi bai kasance face mai gargaɗi ne. Mai gargaɗi ne. Annabi shine annafiru, shine albashiru, shine Muhammad, shine Ahmad, shine almuhyi, shine al'aqib, shine alhashir. A ƙarshen Muwatta Annabi sallallahu alaihi ke cewa ni ina da suna guda biyar. Ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ana Ahmad, sai cewa ana al-mahi. Ni ne mahi da eraser, wanda Allah ke erasing, ke goge zunubi a dalilin bina. Ka gani ko? Yawaita salati sai ka zunuban kamar su dinga faɗowa kamar 'ya'yan kaɗai. Salati ga shine mahi kenan. To mu ne muke bata muke ce mahi, to ba mahi ba ne. Sunan mahi. Ka san Bahaushe duk abin da mai daɗi sai faɗa. An ce Atiku, ya ce Atiku. Don haka ba haka ba ne. Tare da kila ai to ai an Hausa Hausa ne ai. Kuma muna gaya maka asalin ne ai ko? Yace ni ne mahi, ni ne kuma hashiru. Alhashiru shine the congregator, wanda Allah zai tara mutane ƙarƙashin kafa taron tashin kiyama. Kowa zai kasa ceto sai ni. Zan ce ana laha, ana laha, alhashir ke. Kuma ni ne al'aqibu, aqibu wanda ya zo daga ƙarshe. Ya zo daga ƙarshe kuma shugaban na farko ne kuma. La ilaha illallah. Allah mun gode maka da ka sanya mu al'ummar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa mu kiyaye haƙƙin shi akan mu da kiyaye karantarwar shi akan mu. Amin ya rabbal alamin. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu aljani game da shi. La, aljannu ma zuwa suke su musulunta a gaban shi. In huwa illa nadhirun, mai gargaɗi ne, mubinun, mai kuma bayyana gargaɗi. Aya ta gaba.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض. Aya ta 185 kenan. Shin kaga da farko an ce awalam yatafakkaru ko?
Yanzu za ka ce awalam yanzuru, shin mutane ba sa dubi ne su kalli malakuti samawati wal ard, sarautar da ke sama da ƙasa? Ko samaniya ka kalla ka san kai abun ya kai inda yake. Sama hawa kan hawa ne, sama bakwai wannan kake kallo, akwai wata, akwai wata, akwai wata. Kuma baka taba gani sama ta ɓule ta yage a haura a mata faci-faci. Amma silin ɗin gidanka kullum kana faci, damina in ta zo sai a yi gyara. Sama ka taɓa gyara? Kuma yanzu wannan masallacin ai yana da matokari, abin da ya tokare shi. Don Allah, menene tokare samaniya? Hal tara min futur? Thumma irji'i al-basara karratayn yanqalib wa huwa hasir. Allah ce ka sake kallo muna. Kaga sama ta ɗaye ta yage, to malakut kenan. Waye kafa wannan sarautar? Allah ke. Allah ce ku kalle sama mana. Ya ishe ka aya. Eh? To sannan ita kuma ƙasa ita ma malakut ce. Daga nan birnin Kano za ka je ko ina a bangon duniyan nan. Mun san Bahaushe ya ce akwai ƙarshen duniya wai lantsan dam. Mu taɓa sanin wannan kalmar. Kai ka taɓa sanin lantsan dam? Eh, Bahaushe ne kawai. Ma'ana za ka je ko ina a ƙarshen duniya. Yanzu daga nan Kano har ka tafi Kaduna, motoci nawa ne ke taka ƙasa? Ba ta taɓa gajiya ba. Katafila ya taka ta. Ta taɓa zanga-zanga? Malakut. Allah ne ya sakhara muku ce ke huwa allazi ja'alakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi. Allah shine wanda ya hore mu kasa zalulan, ga tana a hore, subservient. Ku tafi akan ta. Ku yi gudu. Wani ya yi amfani da ita wajen bin Allah, yana sauri kada dasa sallah. Wani kuma ya taka ta zuwa gidan karo. Okay. Wani kuma ya taka ta zuwa ƙwallo. Wani kuma ya taka ta zuwa ɗawafi. Kowa da irin aiki, inna sa'yakum la shatta. Ayyukan ku daban-daban, kuma kowa za a saka. Wani daga nesa ne haka zai tako ya zo wannan tafsirin kuma da kafa, bai hau mota ba. Eh, akwai waɗanda in suna da gida nesa da masallaci sun fi son a samu ma tazara zuwa masallacin don su yi tattaki ga gurin ladansu. Akwai waɗanda sun fi son su yi tattaki su je wajen binne gawa da ƙafa tare da su hau mota sauƙi ne. Suka ce muna son duk tako lada ne, muna son ladan da yawa ne. Ba ci aka yi dole ba, tun daga sauƙi Allah ya kawo maka. Arabtum? To saboda haka Allah shine yake cewa su kalli, su yi duba fi malakut, zuwa ga wato tsarin halittar sammai da kuma ƙasa, wa ma khalaqa Allahu min shay'in, ba su kaɗai ba, da kuma duk abin da Allah ya halitta min shay'in, na kowane abu. Menene mafi ƙarancin abin da ke ban ƙasa? Atom, ƙwayan zarra. Ƙwayan zarra za ka iya ganin shi da gudulun ido, yana cikin min shay'in, wa ya halicce shi? Sauro, ƙafar sauro ya nauyinta? Dama wa ya halicce ta? La ilaha illallah. Kai za ka halicce ta? Fiffiken ƙuda, guda nawa yake? Min shay'in ne. Wato a nuna maka kai da kake ganin ga kaso huge, babba ne, da kai da fiffiken da kafa sauro duk mahalicin ku ɗaya ne. Shi ne ma'anar magana, ma'ana ka mai da hankali. Allah ne ga dama ya mai da kai yadda kake sauran, kuma haka Allah ya ga dama. Ya ga dama sai mai da kai sauran, a dinga dukan shi pop pop pop, a fesa mai insecticide. Allah bai yi ka haka ba. Har Bahaushe na karin magana, ɓata lokaci kashe sauro da bindiga. Ba kaga gaskiya ne. Sauro ka ɗiga masa bindiga? A'udhu billahi. Sauro guda nawa yake? To amma tare da yanda yake dai, da kai da sauro a halice. To mutuwa waye ta? Min shay'in. Sai ta haura sama ta kaɗo. Ta cira sama ta saɗaɗo. Ta kaɗo shago ya faɗo. Na'am? Cin ruwa har su kwaɗo. Ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta bar su ƙuma da kurkudu ba. Mutuwa. Kaga duk halitta ne ai. Shukar da ka shuka halittar Allah ne, domin shi ne ke wato ainihin shuka ba. Kai abin da kake yi kawai ka je ka zuba iri. Afara'aytum ma tahruthuna a antum tazra'unahu am tazri'un? Haka Allah ya ce a cikin sura mai lamba 56, Al-Waqi'a. Ku kalli abin da kuke planting, kuke tsirarwa. To duk shine ma'anar Qur'ani. Kullum yana so in ana karanta shi ka dinga tadabburi. Me Allah ta'ala yake cewa? Araftum?
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqa Allahu min shay'in, da kuma abin da Allah ya halitta na kowane abu. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Ba su sani ba kila ajalin su ma ya kusa. La ilaha illallah. Abu ne mai sauƙi ka ce da shi muka je gun tafsiri jiya, amma da kawai wa an asa, mai yiwa ya kusa ya yanzunta a ce ajalin ma ya zo. Kai baka sani. Ita mutuwa zuwa take kawai, ba wanta da ka shirya ba ka shirya. Tunda Allah ya turo ta ita ta shirya, ba a jiran kuma sai ka shirya. Cap sai ta mai da kai baka magana. Cap hannu baya motsi. Cap sai ya maka transfer zuwa ɗakin turbaya. Cap ɗakin da Allah ya ambaci ƙasa ya faɗi minha biyu fiha a tsakiya. Kuma ne ayar? Yawwa, kuma na kenan ko? Suratul Araf kenan. Minha khalaqnakum. Na'am, ala suratul Taha kai, suratul Taha, suratul Taha aya 25. Minha khalaqnakum, daga cikin ta. Haɗin nan lamirin mene? Ƙasa. Daga cikin ta muka halitto. Wa fiha, cikin ta, ka dubi ha ta biyu. Nu'idukum muke mai da ku. Kuma sake ce wa minha, daga cikin ta. Ita dai ne. To ka dubi minha biyu, fiha ɗaya. Kuma duk lamirin ha ha ƙasa ake nufi. Jalla jalaluhu. Duk halittar Allah ne. Min haɗin nan farkon halitta ne. Min ta ƙarshe, the end of the road, fitowa kuma za a yi. Fiha kuma a ciki za a zauna. Wasu suna nan fiha sun fi shekara miliyan. Wallahi. An mance da su. Shi yasa malam ya ce, malam, kar ka damu, riƙe aikin kirki, kana mutuwa za a wuce, za a ci gaba da aiki ba sai an jira ka ba. Allah. Rayuwar nan ba ta da tsayi, kar ka ɓata lokaci da wani damuwa. You are shortening your life by grievances. Saboda me? Kar ka ƙara gada tarar. Rike Qur'ani, bi Allah, riƙe sunna kawai. Za a ci gaba da harkar kana nan ko baka nan. Damar ka kenan, maza maza ka ci amfani kafin magana ta ƙare. In ka mutu, malami suka ce magada suna cewa nawa ya bari, mala'iku suna cewa me ya kawo na aikin kirki. A'a, to ba haka ba ne. Magada nawa ya bari, me ban da so ne ga ana rigima kan abin da ka mutu bari. Mala'iku suna me ya kawo, wani kirki zo da shi. Su ba su buƙata me na kirkin ka kawo wuce. To kaga yani inna fi dhalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Na shigo da wannan saboda suna da alaka da abin da Allah ya halitta min shay'in, na kowane abu da ka sani. Ina fata an gane ko? Kuma ba su sani ba kila ajalin su ya karatu. To ko ba a gaya maka ba, dama ajali ya karatu mana. Dan Allah ya ce min iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. Ai kiyama ta karatu tunda wata ya dare, ya basgare, ya masgaye gida biyu. Annabi sallallahu alaihi yake cewa lokacin da aka aiko tsakanin aikon tashin kiyama kamar haka. Ƙarshen zamani ke. Saboda haka ba su sani ba ajalinsu ya karato. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. To da wani hadisi, da wani zance bayan Qur'ani ko karantar musulunci mutane za su yi imani? Yana daga cikin shubhar masu da'awar Qur'ani sallah. To Allah ce ba bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Muka ce haba bayan Allah, Allah shiryar da ku. Wannan ayawa aka saukar ku Annabi Muhammad? Ba ku ba ne. Ku je ya fassara muku abin da ake nufi. Sai ku aje magana annabi gefe, sannan kuna so ku kawo mana ku ra'ayinku da tunanin ku da ba kowan kowa ba. Ba wahayi ake maka. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, ya hada da Qur'ani da hadisan manzon Allah, saboda Qur'ani wahayi ne, Sunna ingantacciya ita ma wahayi ce. Domin Allah ce wa ma yantiqu anil hawa. Akan samu yan boko da ba su yi karatu ba sai zakin baki ya janye su gaba da yan neman addini ruwa ruwa. La la, shi yasa muka yi daura a nan masallacin kwana 3, muka karanta, muka kuma karantar, muka fahimta, muka fahimtar, muka gane, muka ganar, muka ɗauko, muka ɗaukar, domin a gane daidai ne. Littafin sunan shi wato Munkir Sunna al-Madhhab ad-Dal an al-Qur'an, masu inkarin sunna, hanya batacciya, suna nan kuma aikin kwangila suke na kafiran duniya. Kusan da wannan suna mai yan liberalism ne, suna mai yan freemason, suna mai yan Scientology, suna mai yan humanism ne. Ba su sani ba me suke ne, saboda ba su bincike, ba su san hakikanin abu ba. Wannan abu ne da Annabi ce dama za su bayyana, kuma sun bayyana a India, a yankin Punjab. Amma zaƙin baki da ainihin ga abin duniya, ku kiyaye, Allah ya kiyashe mu da bata. Saboda ka fa bi ayi hadithin ku fahimci abin da ake nufi. Ba za a baka fahimtar Qur'ani saboda abin da aka ba manzon Allah. Domin shi ne mai bayani, shi ne bayyana komai. Wa anzalna ilayka dhikra, mun sha faɗa ko? Saboda da wani hadisi da wani addini ne da Allah ya saukar alkitabu was sunna. An gane ko? Bayan shi za su yi imani da shi. Kamar musulunci ka kama ra'ayin wani, tunanin wani, la, ba daidai ba ne. Allah ka tsare muka kare.
Amin.
Aya ta gaba.
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wanda Allah ta'ala ya batar da shi shine man yudlil, yudlil. Ɗaliban larabci, asali man yudlil ne. Wannan lamun ta ƙarshe gaskiya ɗaure ya kamata a yi. To me yasa aka yi mata kasra? Ɗaliban Arabiya ko riƙe ta. Na'am? Makhafatul tiqa'is sakine ayana. Me idan kace man yudlil, da a nan ka tsaya sai ka bar ɗaure din. Amma tunda akwai hamzatul wasl, dole ka harraka saboda tsoron iltiqa'us sakine. Man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar, shikenan fala hadiya la. Wallahi ba ya san da shi. Za ga waɗannan masu surutun Qur'ani zalla zalla, duk bayanin zaka, tunda Allah ya riga daki zuciyar sun bace, wallahi sai wanda Allah ya ƙwace shi kawai. Sai ka kare, wallahi ba zai gane ba. Eh, to ai shine ai. Da me rai ka kira da ya farka, amma kana kiran matacce in ji malam. To Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Haka wanda sun zuciya sako ya daki zuciyar, da wahala ya dawo. Shi yasa mu roki Allah shiriya, mu yi wata rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah ya rabbal alamin. Na fata an gane ko? Saboda haka wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi fa wa yadharu, sai Allah ya bar su fi tughyanihim, cikin girman kansu. Ya amahuna, suna kwazara kwazara, ko kace suna ɗimuwa, suna bulkara, su kasa gane gane ga gaskiyar amma ba sa iya gane. Allah ka tsare.
Amin.
Khalas khalas. To insha Allah ta'ala za mu mun zo kan gaba ko za mu tashi yas'alunka anis sa'a. Wai magana kan as-sa'a, tashin kiyama. Za mu ji as-sa'a da idan Allah gobe ta kasu gida nawa. Me yasa aka kira kiyama sa'a? Menene bambancin da kuma ainihin sa'a ta yau? Jelar raƙumi. Ai ko babu? To jelar raƙumi za a babu lokaci. Jelar raƙumi kun san mun nade muna wannan tun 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 tafsirin tun shekara 20 a kan poly. Mukan ce jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Mukan so mu ɗauko tarihin sahabbai. Mu ɗauki mutum ɗaya cikin sahabban mana. Ko ba mu fara da manyan ba. Ku ɗauki misali wato Abu Dahdah da shi da matarsa Ummu Dahdah. Abu Dahdah abin da ya mallaka a Madina gona ne, kamar otal zaka ce na dabino. Kuma dama a Madina arzikinka gonakin dabino da ka mallaka. Kwarai kuwa, alamar arziki kenan. Kamar Fulani ne kaga Adadin shanu alama ce ta arziki. To sai ya ji Annabi sallallahu alaihi yake magana kan ciyar da dukiya saboda Allah. Wa zai ba Allah? Sai ya shiga gun mata shi Ummu Dada. Ya ce, wance, ya tashi mu bar wannan gonar. Na za mu tafi. Ya ce, na ba Allah. Na ba Allah. To kaga in ba ƙarfin imani ba, ai sai ku fara rigima da matarka. Gidan da kuke zaune ka ce ka ba Allah? A, kai kake ganin bakon abu. An yi an wuce. Ta runguma mijin take ce, Allah ya maka albarka. Madalla da miji kai. La ilaha illallah. Haka suka ɗauki wannan ainihin gonan suka ba Allah, suka ba manzon Allah. Me suka rasa? Allah ya ba su gidan aljanna fi jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Wannan ya isa ka san waɗancan mutane sun yi nisa. A samu masu zagin su a yau, ka san halakar ko batattu. Allah ya samu dace.
Amin.
Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, Innahu la yadhillu man walayt, wa la yu'izzu man adait.
Amin. Amin. Amin.
Tabarakta rabbana wa ta'alayt.
Amin.
Allahumma ij'alna min utaqa'i shahr Ramadan.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اكتب لنا أجر القيام وأجر الصيام وأجر التفسير وأجر الحضور وأجر المشاركة، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والسلام.